سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, kutubanmu ta yau tana magana akan kowane mutum musulmi ya tabbatar da akwai abin da ya kai ma musulunci don ci gaban musulunci. Wajibi ne ga kowa ya kasance mi zai yi ma musulunci, ya dubi abin da yawa musulunci. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta duba mi ta gabata ma gobe, ma'ana mi kai yi ma addininka wanda za ka tarar da sakamako ne gobe alkiyama. Don haka kowa wajibi ne ya tabbatar da yana da wata rawa da yaka taka musulunci. In mallami ne, lalle na ya yi ma musulunci aiki da ilimin da Allah ya bashi. In ɗan siyasa ne, dole a wannan matsayin da Allah ya bashi ya yi ma musulunci aiki, yawa musulunci aiki da matsayin da Allah ya bashi. Shugaban ƙasa ne, gwamna ne, minista ne, kwamishina ne, duk matsayin da Allah ya bashi ya tabbatar da cewa ya yi ma musulunci aiki da wannan matsayin nashi. In ko har ya ƙare bai wa musulunci komi ba, wallahi zai yi da na sani ranar alkiyama. Sai ya yi da na sani ga wannan mukamin da ya riƙa. In mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, ya san akwai abin da ya kai ma musulunci game da Allah, abin da Allah ya mishi na ni'ima. Mi ya kai ma musulunci na ci gaban musulunci? In manomi ne, in makiyayi ne, duk dai abin da ya kai ya tabbatar da cewa yana musulunci abin da ci da shi gaba. In ma lebara ne mai ƙarhi, ya san da cewa yana musulunci wani aiki. Don rena kaɗan yana daga cikin abin da ka raunana musulunci, rena ɗan ƙoƙari ɗan kaɗan ne. Saboda mutane musulmi suna da yawa, in kowa zai yi musulunci aiki da ɗan abin da Allah ya bashi, musulunci sai ka ga cewa ya yi ƙarfi. Ƙarfi musulunci ya kai wanda ba a ma zaton ya yi shi. Yanzu idan muka ƙaddara munan da a cikin masallaci da waɗanda suke waje, a ƙaddara akwai wanda ₦10 ka yi wuya ga sati, ba da ₦10 akwai wanda suka wahalsuwa? Ba wanda suka wahalsuwa. To amma ₦10 ɗin nan, inda za mu daure mu ba da su, wallahi aikin da za mu yi ma musulunci ba kaɗan ne ba ne. Za mu musulunci aiki mai girma, za mu tattara ne aikin shugaba wane ne, aikin suwa ne. A musulunci yi mishi aiki aikin kowa ne, don musulunci kayan kowa ne, ba kayan mutum guda ba. Shi yasa Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ta'awun, kowa ya ba da tashi gudunma, shine ta'awun. Mai ƙarfi ya sa ƙarfin shi, mai kuɗi ya sa kuɗin shi, mai muƙami, mai mulki ya yi amfani da kujerar shi, amfani da mulkin shi. Duk abin da aggare ka, ka tabbatar da cewa ka yi amfani da shi wajen ciyar da musulunci gaba. Yana daga cikin sabubban ja da baya da lalacewa da rauni, wato rena abu kaɗan wanda ya kamata ka yi ma musulunci, sai ka karamcin sai ya kasance baka yi ba. Yanzu za ka ja ka nemi taimako, ka ga cewa wai ba da ₦10 gare ka ba wani abu ba ne. A'a, wani abu ne wanda ₦10 10 ɗin nan da kowa zai yi, ₦20, ₦50, ₦100, duk waɗanga ba waɗanda ka wahala da mutum ne gaba dawa ba, amma kuma amfaninsu ya fi a misalta. Wannan yana daga cikin karantarwar Iblis, mutane su rena ƙoƙarinsu wanda ya kamata su yi ma addini, sai su rafa ce ba su yi ba. Don annabi cewa yi fala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, fala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, shay'an, komi duk wanda yake kadan, in dai abin alkhairi ne, to fala tahqiranna, gakka wulakantar da shi, amfanin shi yana nan.
Girman shi yana nan, sakamakon shi wurin Allah yana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya yi sadaka da ainihin kwatankacin dirhami ɗaya, komi dai abin da ya taimako da shi, Allah zai rene shi, ya yi ta reno nai, ya yi ta reno nai, kamar yadda ɗayan ku ka renon dukushin doki nai, ɗan dokin shi har ya zama doki mai ƙarfi. Haka Allah ka renon sadakan nan tashi sai ta koma kamar dutse babba. Naira 10 in ka ba da, Allah zai rene ta sai ta koma kamar dutsen Uhud misali. Saboda Allah wa yurbi sadaqat, Allah daɗa sadakoki ya kai, renon su ya kai. Allah yana shahi albarkar riba, amma yana daɗa sadakoki. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shahi albarka ga riba, yana ɗebe ma kuɗi da ruwa albarka, babu albarka cikin riba, amma kuma Allah yana daɗa ladar sadakoki, yana girmama su. Yana cikin sabubban ja da baya, mutum ya ja da baya ga aikin addini. Cikin abin da ka kawo mutum ya ja da baya ga aikin addini, ya yi rauni, cikin abin da ke kawo shi akwai tuna wasu musibobi da sun ka shafi wasu al'umma. In kana tuna cewa ai wane Malam Jafar ya yi da'awa an kashe shi, Malam Albani ya yi da'awa an kashe shi, Malam ɗan mai shiya ya yi addu'a da'awa an kashe shi. To tuna waɗannan yana sa mutum ya ji, a'a, ai kamata ya kawai ƙara maka ƙarfi. Wani ya yi wa addini an kashe shi, wani ya yi ma addini an kashe shi, wani ya yi ma addini aiki an kashe shi. To kamata ya yi kawai su ƙara maka ƙarfi ga yi ma addini aiki. Gakka ja baya. To wannan yana daga cikin sabubban da ka sa al'umma suna ja da baya ga ayyukan addini, ganin wasu musibu da suka samu wasu akan ayyukan addini. In musiba ta samu wani akan addini, baya yi ko gaba? Ai kamata yayi ka kushe mishi, ka da dai nina, inda ko nina. Kamata yayi ka kushe, ba wai ka ja da baya ba don wani ya yi ma addini aiki an yi mai kaza, wani ya yi ma musulunci aiki an yi mai kaza, kai ma ka ja da baya. Ba shi yasa mutane ka ta gudu daga addini ba, saboda gudun mukamansu. An yi ma kwamishina, gakka hito galili a ce a amshe kujerarka. An yi maka kaza, an baka mukami, gakka hito kai ma addinin musulunci aiki, a raba ka da kujerar. Saboda wani ya yi ya hito na hito ga addini, an kwaɓe shi. Wani ya yi fito na fito da addini, an kwaɓe shi. Wani ya yi ma addini, an kashe shi. Wani ya yi ma addini, an raba shi da dukiyar shi. Haka dai za a yi ta tunanin musibin da suka shafi wasu har ka ja baya kai rauni game da musulunci. Wannan kuma komawa baya ce. Bai kamata musulmi ya tunanin wannan ba. Hayo daga cikin abin da ka sa mutane su yi rauni, kuma addinin musulunci kan shi ya samu rauni, zargi ga ɗaiɗaikun mutane. Zargin ɗaiɗaikun mutane, wane kaza, wane kaza, wannan yana daga cikin abin da ke raunanar da jama'a gaba ɗaya, ƙara musu rauni. Don aikin shaiɗan, in mutum ya yi aiki 10 na ƙwarai, to radda duk ya yi guda wanda ba na ƙwarai ba, kai a wurinka duk 10 sun roshe. Shikenan. Allah ko cewa innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Ayyukan ƙwarai, Allah ce suna gudda miyagu, suna shafe miyagun ayyuka. Ba ayyuka miyagu suke shafe na ƙwarai ba. Amma kai a wurinka alal aks min zalik. Wato kenan kai a wurinka abin da aka so duk kowa sai ya zan kamar annabin Allah, kai kuma baka zan kamar annabin Allah ba, baka zan masumi ba, amma kowa dole sai ya zan masum. Don haka in yayi aiki 100 na ƙwarai, to da duk yayi guda wadda ba ta ƙwarai ba, ta rusa 100n. Kai a wurinka duk sun roshe. Zargin ɗaiɗaikun al'umma yana cikin abin da ka mai da addini baya, yana cikin abin da ka rosa al'umma, yana cikin abin da ka wace kawunan mutane ya tarwatsar da su, kawunan musulmi.
Saboda haka dole sai an rinƙa yi ma al'umma uzuri, sai an yi rinƙa wa mutane uzuri. Kaga mutum ya aikata wani laifi, ka yi mai nasiha. Iyaka abin da an ka aza maka kenan. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Abin da aka aza maka kenan, yi mai nasiha, ka jawo hankalin shi. Ya zan wajibi akan musulmi ya yi hattara, ya yi taka tsantsan daga shigowar yanke ƙamna, gayya yanke ƙamna wadda za ta kai shi ga tsayuwa, barin tsayuwa da abin da yake da ikon yi na gabatar da alkhairi ga musulmi. Kowa ya gabatar da alkhairi ga musulmi, kowa. In kuna tuna aikin da wani bawan Allah ya yi, kai, da an samu mutum 10 irin shi da alhamdulillah. Duk da yake wasu gurɓatattun 'yan kasuwa sun yi ta zargi ne, wanda ya so shinkafa da masara, shinkafa da masara ce ko? Wani Alhaji Abakar ya kawo, ana saida mutane da ko rabin kuɗin da aka saida a lokacin bai yi ba, kuma da kuɗi ne ya so. Ka san iyaka alkhairin da ya samu? Allah ɗaya san iyaka alkhairin da ya samu a wurin Allah, kuma Allah ɗaya san iyakar lullunkawar da Allah ya maduke shi. Don kullum mutum ya taimaki jama'a, Allah zai taimake shi. Wallahu fi auni al'abadi ma kana al'abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa muddin bawa yana taimakon dan uwan shi. Masu kuɗi, ‘yan kasuwa, da za su tahi su sau kayayyakin ga su raka su rage mutane cikin wanga halin da ake ciki. In wanga halin ya hurce, shi ke nan an take siraɗi, sai a huta, an tsallake. Matsala ce ake ciki wadda ainihin tafi dare duhu, musiba ce. Gashi an kai mutum wanda bai da abin da ya kai, bai tahiya yoyini na aiki na ya zo ya sai abincin da ka isa ta a gidan shi, ko da ya samu aikin. Kuma mutum yakan ta yawo bai samu ma aikin ba, aikin ma babu. Bisa ga irin wannan, wajibi na kowa ya tabbatar da me yayi, wace rawa ka taka ka sauƙaƙa ma al'umma, wace rawa ta kattaka wadda addini zai samu sauƙi ta hanyar ka, musulmi su samu sauƙi. Ba aikin gwamnati kawai ba, manya-manyan masu kuɗi ya kamata su yi, da 'yan kasuwa manya da ƙanana ya kamata su sauƙaƙa ma al'umma ta hanyar ainihin sauƙaƙa musu, rage musu kuɗin abubuwa. Ba hasara kai ba in ka rage kuɗin abin sai so Allah ya san don me ka rage, kuma Allah zai sa ma dukiyarka albarka. Wannan kuma ya fi ƙarfi ga haƙƙin masu da'awa, masu wa'azi. Masu wa'azi su yi hattara daga shigowar yanke ƙamna daga karɓar kiransu. Ma'ana, idan mai wa'azi ya yi kira, ya yi kira, ya yi kira, ya ga alamun kamar ba a karɓa, gashi yanke ƙamna. Ka ba a karɓa, bari in bari. Ci gaba. Ibada ce har rayuwa ta ƙare, yi ta yi, yi ta yi. In ka shekara 10 kana wa'azi, an ka samu mutum guda ya karɓi wa'azinka, ka yi nasara. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Annabi ya ce ma Ali bin Abi Talib, Allah ya shirya da mutum guda ɗai ta hanyar ka, ta hanyar kiranka, ya bi daga jajayen raƙumma. Ma'ana ya fi daga kowace dukiya maɗaukakiya a baka, gwamma ka samu shirya mutum guda ta hanyar ka, ya fi a baka jib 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 da kowace irin mota wadda ka sani mai tsada. Lokacin suna alfahari da raƙumma jajaye, sai annabi ya ambaci jajayen raƙumma. Mutum guda ya shiryu ta hanyar ka ya fi a baka jajjayen raƙumma ka mallaka.
Su ne mafi abin an ka yi alfahari da su. Su Laraba suka yi alfahari da su, jajjayen raƙuma. To, saboda haka samun shiryan mutum guda ta hanyar ka. Kuma kun san ba wai mai hawan mimbari ya karanta Ƙur'ani ya karanta hadisi ba shi ɗaya ne mai wa'azi ba. Wallahi da yawa wanda ya ka iya ma addini aikin da malami mai wa'azi ba zai iya yi ba. Wa'azin malami mai wa'azi bai iya ba. Yanzu mutumin da yake da mata biyu, yana da ‘ya'ya 10, sannan aka zo aka yi mai haihuwa, kowacensu ta haihu, bai da rago, bai da abin kunu, bai da abin sayan ice. Shin wannan me kuke gani, tunane bai iya sa hawan jini ya kama shi? To sai aka samu wani alhaji ya ji labari, sai ya zo ya sau buhu 10 na shinkafa, buhu 10 na gero, buhu 10 na dawa, ya kawo raguna biyu ya bashi, ya kawo turamen atamfa na goyo ya bashi, ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Shin wannan wace irin aya za ka karanta mai ta yi ta'asiri fiye da wanda ya mai wanga aikin? Ahalus sunna kake, yana suka sunna wanda aka yi ma haka, yana karɓa ko bai karɓa? To da yawa mai wa'azin da ka wa'azi ba da aya da hadisi ba, kuma a samu shirya ta gehen shi. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Kaga yadda wannan mutum zai karɓi gaskiya. To amma wallahi in ka yi karanta aya da hadisi kamar mi wanda a cikin matsala, kuma ka san yana cikin matsala, kuma baka taimake shi ba, to da wuya wa'azin nan ya bi cikin kunnen shi ya shiga cikin zuciyar shi. Amma ai annabi da ayoyi da hadisai da kyauta su shiga wa'azi. Ba da ayoyi da hadisai kawai annabi ka wa'azi ba, da kyauta. Saboda haka masu kuɗi, Allah ya ba ku makullin aljanna sai in kun yadda. Allah ya ba ku makullayan aljanna sai in kun yadda ba ku buƙata. Wannan ayyukan da za ku yi na taimakon al'umma, wallahi aikin ku mai girma ne ga ciyar da addini gaba, inda za ku yi kam, inda za ku yi. To amma tun sadda wannan bawan Allah ya yi wannan alkhairi, sai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara lalwanta mai dukiyar shi, kuma Allah ya sa ya ƙara yin haka nan, hiyama da haka nan. To tun sannan ba a samu wani nan Sokoto yayi ba, ba a samu wani yayi ba. Kuma waɗanda suka yi shi kuɗi suna nan da yawa, sai ƙoƙarin matsar da mutane. Kullun ƙoƙarin suka yi su ƙara militan mai kuɗi. Ga kuɗin ba su san ma abin da za su yi da su ba, amma kullum ƙoƙarin suka yi a ƙara malita kuɗi, shi kenan. Talaka ya wahala, talaka ya matsu, su kuma su tara. Annabi ya yi addu'a sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari bayan addu'ar da ya yi, to ya ba da labari kuma cewa kullum mala'iku biyu suna sabka. Mala'iki guda abin da yake cewa, Allahumma ati munfiqan khalafa, Allahumma ati munfiqan khalafa. Allah mai ciyar da dukiya ta, Allah ka bashi mayewa ga abin da ya ciyar. Mala'iku guda kenan. Kun san ko mala'ikun Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Addu'ar su ibada ta karɓaɓɓa ce, Allah ya ce su yi kuma karɓaɓɓa ce. Allah ya karɓa.
Mala'iki guda shi kuma abin da ɗaya ka kawo su duniya kenan, shi ɗaya ka sa a sabkar da su ba, don ɗaya addu'a suke sabkowa. Shi ko guda ya yi addu'a, Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah duk mai riƙe dukiya ta Allah ka mai hasara. Talafa, Allah ka talafa dukiyar. Mala'iki ya yi addu'a. Shi sa kake ganin nan da nan Allah ya kawo mu wasu bayan sun tara, sun tara, sun tara, kawai ɓarawo ya zo ya kara musu bindiga, duk ɗauko abin da aka gare ka. Ko su ɗauki, kun san komai ana samun ci gaba ko? In dai ba addini ba, shi addini bai karɓar canji. Yadda aka yi ne lokacin Annabi, in ana so ya karɓo haka na yanzu ma ake yin shi. Amma duk abin da yake na duniya yana samun canji da ci gaba. Kun ga sata ta samu ci gaba. Ba ta da ba. Ta da sai dai a zo a dubi rabkana ka a shiga gidanka a kwaso kayanka. An ka ci gaba, an ka ci gaba, har an ka kawo a tare ka daji, a tare ka ga hanya da bindiga, a ce kawo duk abin da aka gare ka, ka zube. Aka samu ci gaba, mutane sun bar tahiya da kuɗi ga hanya. Ɗan kasuwa bai ɗaukar kuɗi zuwa Lagos, zuwa Kano. To sai su ko barayi suka canza. To a ɗauki alhaji, ai kuɗi hitowa za su yi. In kuɗinka ba su ɗauku ba, kai a ɗauke ka, dole a kawo kuɗi. Kaga barayi sun samu ci gaba wajen sata. A kamar da 'yan raraka su ma suka samu ci gaba. Da bara naira 10, naira 5, naira kwabo ma sai a ba da da. Amma wani mai bara ya ce wallahi ko bara yanzu ya canza. Yanzu da za ka ɗauki naira 10 ka ba mai bara. Kuma baran iri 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 suke. Dama waɗanda aka ba naira 100, naira 20, dama waɗannan bayan Allah ne. Amma mallamai su ‘yan raraka, su ofis suka isko ka. Su zo kana hitowa a yi salati, sai su ɗauka maka addu'a. Addu'ar nan ta banza da yi. To an zo a isko ka an ce a yi salati, a yi ma addu'a, ka san Allah ba ruwa ne da wannan addu'ar. Ko wani babban mutum ya mutu, da zuwa wajen ta'aziyya, to a yi salati. Ba addu'a ƙwarai da ba. Ba ruwan Allah da ita. Haka mallamai ka zuwa tururu, suna tururuwa, kowa ya zo, ai in wanga ya zo ya ce ai addu'a, ya gama ya tashi, wani ya zo shi ma cewa zai yi ai salati. Ku da ku zauna wajen karɓar gaisa sai kun yi salati har kun gaji, salatin da ba ta Allah ba. Sakwa yi salati 10 ga Annabi, yi salati 11, ayi salatul fatihi sau ɗaya. Bayan salatin Annabi 12 zai ce to, ɗan ɗariƙa sai ce to ayi salatul fatihi. To kai kana zuwa wurin mamacin Ahlus sunna ka ce ayi salati, ai kamata ya kawai a shure ka. Wa za a yi masalati wurin mamaci? To hanyoyinsu kenan mabarata, 'yan raraka, malaman raraka. A zo wanga ofis, a zo wanga ofis, a tahi wani sai ya hau abin nan, jirgi ya tafi inda zai raraka, wani sai ya hau jirgi ya tafi raraka. Waɗannan abubuwa. Amma jama'a, mi ka yi ma addini wanda addini zai ci gaba? Yi tunanin abin da za ka yi ma addini. Masu kuɗi, ku yi ma addini aiki. ‘Yan kasuwa, ku yi ma addini aiki. Shugabanni na gwamnati, ku yi ma addini aiki. Jami'an tsaro, ku yi ma addini aiki. Malaman addini, ku yi ma addini aiki. Malamai na zamani, ku yi ma addini aiki. Kowa ya yi ma addinin musulunci aiki bakin iyawar shi. Wallahi addinin ga mu za a tambaya game da shi, wace rawa mun ka taka ta ci gaban shi. Kowa zai an tambaye shi, wace kafa ka daɗe, me kai? Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ku yi ma addini, kowa ya yi ma addini. Gakka kalli wani bai yi ba, yi. Ko gakka kalli wani yayi, ai ya isa. A'a, kai ma sai ka yi. Wani yayi, kai ma ka yi. Aikin malami mai wa'azi ya ida saƙon Allah, shi ya aikin malami mai wa'azi.
Gaya ɗora ta ce, na ce to yanzu ko ka yi wa'azi ba ka karɓa akai ba. Wallahi irin waɗannan hadisai da ayoyi ko ka karanta su ba a karɓa. Karanta ka yanke hujja. Aiki an ka saka kayi, to aikin Allah bari ya yi nashi aiki, to kai kai naka. Don shiryar da mutane ba aikinka ba ne, sa a karɓi wa'azi ba aikinka ba ne. Me a aikinka? Yin wa'azin shi ya aikinka, ida sako. Saboda haka ka yi naka aiki, ka bar Allah da nashi aiki. Bai cikin sharuɗan mai wa'azi ya kasance sai ya ga amfanin bayyana amfanin wa'azin, sai ya ga ya bayyana. Bai cikin aikin mai wa'azi wanda ya kamata ya yi. Wani malami yake cewa alal mar'i an yas'a ila alkhairi juhudahu wa laysa alaihi an tatimma almaqasid. Abinda a bisa ga mutum kawai shine yayi ƙoƙari zuwa ga aikin alkhairi bakin iyawar shi, amma bai bisa gare shi cewa sai manufai ne sun cika sun bayyana. Ba aikin shi ba ne. Ha? Ba aikin ka ba. In dai annabin Allah kai ne Allah ya ce mishi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. In dai har Allah na ce ma annabi haka, to balle kai wa kaga shirarwa? Amma aikin ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi, ka yi wa'azi da ayoyin Alƙur'ani. Jahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku da rayukanku. Saboda haka malami yayi wa'azi da Qur'ani, yayi wa'azi da hadisi, kuma in yana da kuɗi yayi wa'azi da kuɗin. Annabi ya yi kowa kyauta, annabi ya yi kowa wa'azi, kuma ya yi kowa kyauta. Kai ko ka yi kowa wa'azi, ka yi kowa roƙo. Kaga ka kama hanya tare da annabi, amma sai ka saki. Annabi ya yi kowa wa'azi, ya yi kowa kyauta. Kai ko ka yi kowa wa'azi, ka yi kowa roƙo. Me an kai kenan? Annabi ba roƙo ya kai ba, bai roƙo. Annabi bai roƙo, bai raraka. Baka taɓa ganin annabi wajen raraka ba. Sahabba annabi mabiya ne ba su raraka. Annabi ya fi komi kyauta. Hadisi na nan cikin Sahihul Bukhari. Kuma sadda ya fi kyauta duka babu kamar cikin watan Ramadana, sadda Jibrilu yake haɗuwa da shi yana yi mashi bita Qur'ani. Annabi sannan ya fi iska wanda ke sakowa kyauta. Iska wanga, annabi ya fi shi kyauta. Kun san iska yanga sako kwa samu ya ko? To annabi ya fi iska kyauta. Kai ko ka hi iska roƙo. Annabi ya hi iska kyauta, kai ko ka himi waƙa roƙo, wahi kowa roƙo. Eh, malamin bai ce ɗan mahu. Akwai wanda aka ce mai ɗan mahu. Eh? Shi saboda roƙo. Kaga abin yayi muni. Ka fi kowa iya roƙo, ka fi kowa roƙo. Mai wa'azi da kame kai ne ya karanta ayoyin Alƙur'ani, in shi na da ya ba da, in bai da ya yi wa'azin. Kun san bala'i ne ya samu mutane. Wai shikenan da ka karanci Alƙur'ani shikenan nauyinka ya dawo akan mutane. Saboda mi? Mahardata Alƙur'ani lokacin manzon Allah bara suke yi, raraka suke yi? Ha? Akwai muni. Ina ji mai wa'azi yana magana akan musabaka. Ranar cewa ka ce ka karanta Alƙur'ani saboda Allah, amma sai ya kasance ka karanta Alƙur'ani don musabaka. Kaga an mai da Ƙur'ani kamar ƙwallo. Ƙwallo ce. A haka marigayi Allah ya ji kanshi ya ce, ƙala rawa ya ce an mai da Ƙur'ani bal. Yadda ake buga ƙwallo haka ake da Ƙur'ani. Kuma gaskiya ne. An ɗan lalata mutane ikhlasi karatun Ƙur'ani don Allah, to an riga an gudu shi.
Gaba ɗaya ba a karatu Alƙur'ani don Allah. Malamai masu karantarwa ba su yi don Allah ba, ɗalibai masu karatu ba su yi don Allah ba. Kowane cewa ka a ce makaranta ta an ka samu na ɗai, makaranta ta yi na ɗai. Shi ko kowane ɗalibi son kai a ce shi ya yi na ɗai. Wasu hadda ba alƙallan musabaka cin hanci. To alƙallan musabaka sun san Allah ne? Da sun san Allah, ai ba alƙalan musabaka suke zama ba. Su zauna kawai a karantar da Alƙur'ani don Allah, a wa mutum gyara wanda ya karanta ba daidai ba, don Allah kuma kawai. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Annabi ce mafihicin ku wanda ya koyi Qur'ani ya koyar, shine mafihicin ku. Ya koyi Qur'ani kuma ya koyar da Qur'ani, amma ba don musabaka ba. Saboda haka sai a kiyaye da wannan. Amma akwai zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce an gitta mini al'ummomi. Annabi an gitta ma al'ummomi, ya ce na ga wani annabi yana da ‘yan jama'ar da ba su kai 10 tare da shi ba. Na ga wani annabi yana tare da mutum ɗaya. Na ga wani annabi yana tare da mutum biyu waɗanda suka yi imani suka karɓa da'awar shi. Ya ce kai, har na ga wani annabi bai tare da kowa. Ka san ko baka kai wa'azin shi ba ko? Ka kai wa'azin annabi Allah ba kai ba. To yayi wa'azin, yayi wa'azin, amma kuma bai samu kowa ba, kuma lada ta bata rage ba, daraja ta yana nan ta zama ne annabin Allah. Wa'azin da ya lada ta yana nan. In kayi wa'azi, kayi wa'azi ba a karɓa ba, bai rage maka ladaka. Gakka ce a rashin iya wa'azi na. A'a, ba rashin iya wa'azi ba. Annabin Allah bai iya ba? Babu usulubud da'awa? Shi ma annabin Allah bai da usulubud da'awa? Yayi wa'azi ya gama ya koma lahira ba a karɓi da'awar shi ba? Saboda haka ba magana usulubud da'awa ba ce, kai dai ka faɗi kawai, shi an naka. Karɓa ba aikin ka ba ne, sa a karɓa aikin Allah ne. Yan uwa musulmi, in dai har da'awa annabi, annabin Allah ya zan ba babu wanda ya karɓa mata, to wa za ka, me za ka ce ga da'awa wanda ba annabi ba? Me a kana da abin nan da annabi, ka kai matsayin annabi balai? Ai ba ka kai ba. Tun da ba kai matsayin annabi ba, kuma annabi ya yi da'awa ya koma ba wanda ya karɓa mishi, to mi an mamaki don ka samu mutane kaɗan sun karɓa? Ai yanzu maganar da suka yi wai cewa gini akan kabari haram ne, kuma kamata ya aroshe, to wannan da awa karɓata ga a karɓa ba dai mun haɗi ba, mun yanka hujja ko ba mu yi ba? Kiran shehu kahirci na, mun faɗi, shirka ce. Kiran ma annabi shirka ne. Duk wanda ka kira ba Allah ba ya yi maka aikin da Allah ka yi, ka zama mushriki. Don haka daga karɓa daga ka karɓa, mu wurin mu duk ɗai. Ka dai jiya, to buƙatar muke nan ka jiya. Saboda haka mun haɗi an jiya, shi kenan. Allah kuma in ya ga dama ya sa ta shiga a karɓa, wannan ba aikin mu ba ne, aikin Allah ne. Allah shi ka sa a karɓa. Bayan Allah, da'awa ba makawa ta kasance da nassosi ingantattu. Matakin da mai wa'azi zai ɗauka da ya tabbatar da nassin da zai amfani da shi ingantacce ne. In hadisi ne, ya tabbatar da ingantaccen hadisi ne. To faɗa ma kowa inda hadisin annabi ne, faɗi duk inda ka zo, inda hadisin annabi ne, faɗa shi. In ya so in ka faɗi, kana faɗi a harbe ka. Abu Zaril Gifari yake cewa wallahi da za su aza takobi ga wuyana, nisa ina iya faɗin wata magana ta manzon Allah kamin su ida yanke ni, wallahi ina faɗin da. Abu Zaril Gifari, ha? Abu Zaril Gifari kenan. To ka zama haka nan, faɗi, in ka faɗi a karɓa ko ga a karɓa ba aikin ka ba ne, amma ka yi fata a karɓa ɗin, ka yi fata a karɓa, amma rashin karɓa bai cuta maka. In dai ka yi da saƙon yadda ya kamata ka yi da shi, in dai ka karanta nasosin ingantattu, sannan kuma in ƙur'ani ne, ka tabbatar da cewa fassarar da za ka yi mishi fassarar magabata ce. Ka yi fassarar da magabata sun kai, ba kai kai ba, bisa ga fahimtar salafus salih ya kasance haka.
Sannan kuma wajibi ne mai wa'azi ya ji tsoro daga yin bid'a, ga ya ƙirƙiro wasu hanyoyi na bid'a wajen da'awa, da wasu hanyoyi da aka kyautata waɗanda Allah bai saukar da hujja ba game da su. Don mahihicin karantarwa, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umuri muhdathatuha. Mafi alkhairi karantarwar manzon Allah, ita ta yi alkhairi. Duk wata kwaskwarima da za ka yi ta banza ce, kai dai karanta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mafihicin sharri wanda ya komi zama sharri, abubuwan da anka haddasa su suka yi komi zama sharri. Sharrul umuri muhdathatuha, muhdathatuha. Don da abin da aka kirkiro alkhairi na, to magabata su ya kamata su riga mu gare, sahabbai ya kamata su riga mu. Inda alkhairi na, wa ya kamata ya fara yi? Su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, su Abu Huraira, su Abdullahi bin Mas'ud, su Abdullahi bin Umar, su Abdullahi bin Abbas. Sahabban nan, in dai abin da ya kaga kana yi kana ganin alkhairi ne, to su ya kamata su fara yi. In ko kaga ba su yi ba, to wallahi ba alkhairi ba ne. Babu alkhairi ga abin da ya zo bayan su. Bisa ga kowane hali, ya zan wajibi ga mai wa'azi ya kasance bisa ga ingantattar hujja, kuma ya kasance bisa ga manhajus salafi salih, yana bisa ga manhaji na salafus salih, manhaji ga ya saba musu ga manhaji. Wanda abin da zai tabbatar mai da samun wannan, wato neman ilimi shi a gaba. Ba ka wa'azi ba ka nemi ilimi ba, sai ka nemi ilimi sannan ka yi wa'azi. Eh? Neman ilimi. Saboda abin da a haɗarin abin, wato in kana ɗalibi da ka fara wa'azi kaga mutane na ma kabbara, sai ka ji nauyin zuwa makaranta. Ka samu matsala kenan. Yanzu ka kai iyaka ilimi, abin da ka sani ka sani, wanda baka sani ba kuma baka sani ba. Shaidan, rawanin da shaidan ka naɗa maka kenan. Kai kana wa'azi ana ma kabbarori, kuma a gane ka wurin malam wane ka duka kana neman ilimi, ba daidai ba ne. Haka shaidan zai ɗauko rawanin ciya ya aza maka. Shikenan sai a samu matsala. Saboda mi? Saboda ya naɗa maka rawanin malanci. Abinda shaidan ka aza ka son ka kai a ce ai ka fi kowa ilimi, kai har ta da malaman ka yanzu ai ka tsere musu ga ilimi. Shaidan abin da ya kazo kenan. Saboda haka wannan sai ya hana ka zuwa neman ilimi. To wajibi ne ga mai wa'azi ya kasance yana neman ilimi, sannan yana karatun sira ta salafus salih, sirarsu, yana karatun tahiyarsu, yana karatun hanyoyinsu na karance-karancensu da da'awarsu da abin nan, duk ayyukansu. To wannan yana taimaka ma ɗalibi mai wa'azi, yana taimaka ma mai wa'azi. Da zaunawa rinka zama da malamai, ana samun ƙarin fa'idodi da tambaya su ga duk abin da ya rikitar da kai. Ka rinka zuwa kana ganin malamai kana musu tambaya na kaza, matsala kaza, matsala hadisi kaza, matsala hadisi kaza, sai a kwance maka. Bisa ga ka zo kana karanta ayoyi ko kana karanta hadisai waɗanda sai ka karanta abubuwan ko gyara sai ya buwaya. Ka karanta hadisi guda, ka kure 10, to wani za a gyara maka cikinsu? Kaga gyaran ma sai ya buwaya. Saboda haka wannan wajibi, abin da wajibi na farko, lalle malami mai karantarwa, mai wa'azi ya kasance yana neman ilimi, yana neman ilimi. To muna roƙon Allah, wato Allah ya gyara muna wato halayenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya sanya mu gaba ɗaya mu zama buɗayen alkhairi kuma makullayen sharri. Allah ya gyara muna halayen musulmi duniya baki ɗaya, kuma Allah ya azurta mu basira ta kira ga abin da ke gyara sha'anonin musulmi. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ke yi ma musulunci aiki da musulmi. Allah ya sanya mu cikinsu. Kuma Allah ya gyara tahiyar shugabanninmu gaba ɗaya, waiwayo da su zuwa ga su dubi halin talakawan da suke kiyo. Shugabanninmu Allah ka gyara muna halayensu, Allah ka waiwayo da su su hangi matsalolin talakawan da suke kiyo, su dubi halayen da talakawa suke ciki, ba halayen kansu ba. Allah ka waiwayo mana da shugabanninmu gaba ɗaya ga kulawa da tausayawa ga talakawa, da tausayawa da kuma mai da hankali ga ayyuka na addini waɗanda za su ciyar da addini gaba. Don duk abin da zai ciyar da addini gaba, to babu kamar kula da matsalolin mutane. In an gina masallatai abu ne mai kyau, an gina makarantu abu ne mai kyau, to sai a gina su ko masu karatun, kuma sai a gina masu sallah. Shikenan sai addini ya ci gaba. Allah ya fahimtar da mu. Allah ya shirya muna da su baki ɗaya. Allah ka kare mu, ka kare su. Kuma na roƙon Allah, bala'o'in ga da suka yi yawa ga waɗanga 'yan ta'adda, kullum ƙara ƙaimi suka yi ga tada hankalin mutane. Allah muna roƙonka, duk inda wani ɗan ta'adda yake, Allah muna roƙonka, Allah ka mayar da shi baya. Allah ka ruguzar da su. Allah ka saukar da bala'i a kansu. Allah, duk wanda ya hana ma jama'a zama lahiya, Allah ka hana mai zama lahiya. Allah, dukiyoyin da suke tarawa na cin amana, Allah ka ɗebe ma dukiyoyin nasu albarka. Kuma Allah ka ɗebe musu albarka. Allah ka ɗebe ma rayuwarsu albarka. Allah ka tahiyar da rayuwarsu. Allah ka saukar da su cikin bala'i. Allah ka turo musu macizai da zakoki cikin dajin nan su yi ta kakkashe su. Allah ka koro musu bala'in da zai halakar da su, ya Allah. Ya Allah, sun tsangwami al'ummarka. Ya Allah, sun tsangwami bayinka. Allah, yadda sun ka tsangwami bayinka, Allah ka tsangwame su. Allah, sun hana ma talakawa su yi noma, sun hana su biɗa abincin da suka ci. Ya Allah, muna roƙonka, yadda suka tsangwami talakawa, Allah ka tsangwame su. Allah ka halakar da su, ka musibantar da su. Allah ka yi ma talakawa maganin su, Allah ka yi muna maganin su. Allah, bala'i duk inda yake, Allah kai ka aje bala'i, Allah ka turo mu waɗanda sun ka hana mutane zama lahiya. Allah ka turo musu bala'i. Allah ka turo musu hitina. Jami'an tsaronmu da ka ɗauki ba daɗi a kansu, muna roƙonka Allah ka ba jami'an tsaronmu nasara a kansu. Allah ka hirgitar da su, Allah ka halaka su. Kuma duk wanda a tare da su cikin ainihin ma'aikatan gwamnati da cikin jami'an tsaro da cikin malamai da kowa da sarakuna, Allah kai ka san shi, Allah ka saukan mai bala'i, Allah ka saukan mai musiba, Allah ka musibantar da su baki ɗaya, da na gida na da daji, da ɓarayin gida da na daji, duk Allah ka halakar da su, Allah ka musibantar da su, Allah ka gwada mana ƙarshen su. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن من أسباب التقاعس احتقار الجهد إن كان يسيرا، وهذا من تلبيس إبليس اللعين. فلا تحقرن من المعروف شيئا، فالجهود اليسيرة إذا تكاثرت كانت عظيمة النفع والأثر. ومن أسباب التقاعس أيضا ذكر مصاب الأمة والتثريب على أفرادها، وهذا مما يزيد المجتمع وهنا إلى وهن. على المسلم أن يحذر من دخول اليأس والتقاعس عن القيام بما يستطيعه من تقديم الخير للمسلمين. ويتأكد هذا في حق الدعاة والمصلحين، فعليهم أن يحذروا من دخول اليأس إلى قلوبهم في حالة عدم قبول دعوتهم. فوظيفة الداعية أن يبلغ رسالة ربه، وليس من شروط ذلك أن يرى ثمارها. على المرء أن يسعى إلى الخير جهده، وليس عليه أن تتم المقاصد. وخير من هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل ورجلان، والنبي وليس معه أحد. أخرجه الشيخان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إذا كانت دعوة النبي قل لا يستجيب لها أحد، فأين مقام النبي من مقام الداعية؟ عباد الله، إن الإصلاح لا بد أن يكون منطلقا من النصوص الصحيحة، أعني من الكتاب والسنة الصحيحة. وفي المقابل الحذر من ابتداع واستحسان طرق دعوة ما أنزل الله بها من سلطان، فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها. ولو كان ما يبتدأ خيرا لسبقونا إليه. بكل حال، فعلى الداعية أن يكون على علم صحيح ومنهج سليم، والذي يضمن ذلك له بعد توفيق الله تعالى طلب العلم وقراءة سير السلف ومجالسة العلماء وسؤالهم عما يشكل عليه، فبذا وذلك يصلح أمره وأمر دعوته. نسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا مفاتح للخير ومغالق للشر. اللهم اصلح أحوال المسلمين وارزقهم البصيرة فيما يصلح شؤونهم. اللهم اجعلنا ممن يعمل للإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا.